Ƙasar Iran ta siya shoulder missile guda 400 daga China, wato missile da ake kiran shi MANPAD, Man Portable Air Defense System, wanda ake sawa a shoulder ake kiran shi shoulder missile. Sun siye shi guda 400. Kuma a wannan satin ne ake tunanin cewa kamfanin da ta siya daga ƙasan China za ta yi supplying wa ƙasan Iran. Sai dai mutane ba su sanar cewa ko za su biyo ta ƙasa ne, ta hanyar ƙasa ne, ko kuma ta ruwa ne, ko kuma za su turo ta jirgin sama ne. Sai dai akwai wani kamfani daga Pakistan, Pakistan Public Relations, sun ce kamfanin ƙasan Pakistan wanda shi ne linking wannan deal ɗin zai ɗauko kayan daga jirgi daga China zuwa Pakistan, Pakistan kuma Iran zai biyo hanya daga Pakistan zuwa ƙasan Iran. Sai dai Pakistan ɗin sun ƙaryata wannan maganan cewa su ba su da hannu a siyan MANPAD, wato portable shoulder air defense system. Su ba su da hannu a siyan da Iran ta yi a China. Wato ƙasan China ta ƙaryata maganan shugaba Trump da ya ce cewa sun yi agreement, sun yi yarjejeniya akan cewa ƙasan China ba za ta sai da makamai wa ƙasan Iran ba. Ƙasan China suka ce su ba su da wannan labarin, ba su taɓa jin wannan labarin ba. Wannan ƙarya ne, babu ƙanshin gaskiya a cikin wannan labarin. Su dai abin da suka sani cewa suna da agreement, yarjejeniya da ƙasan Iran cewa za su saida musu makamai, kuma in lokacin saida makami ya yi za su saida. Amma ba wani abun da zai hana su taimakon ƙasan Iran, za su ci gaba da taimakon ƙasan Iran. In fact, a watan 4, a watan 5 ma sun faɗi, suka ce duk ƙasan da ya taɓa ƙasan Iran kamar ya taɓa su ne. Duk wanda ya attacking ɗin ƙasan Iran kamar ya attacking ɗinsu ne. Saboda ƙasan Iran ba ƙaramin allies ɗinsu ba ne. Waton ƙasan Iran tana buƙatan wannan shoulder missile ɗin wanda ake kiran shi MANPAD, Man Portable Air Defense System. Suna buƙatan wannan missile ɗin ba don komai ba saboda jiragen yaƙi wanda suke tahowa kusa-kusa, wanda suke kai hari a kusa-kusa. To suna buƙatan wannan jirgi, suna buƙatan wannan missile ɗin. Shi wannan missile ɗin is very cheap, amma sai dai is precise. Yes, duk lokacin da ka sa shi akan shoulder naka ka kai hari, to za ka ga yana zuwa target inda ya kamata a kai. Kuma yana yawan kaɗo jirgi, duk jirgin da yake ƙasa-ƙasa za ka ga yana kaɗo shi. To ƙasan Iran sun siya guda 400. 400 yanzu America tana barazana wa ƙasan Iran cewa za ta kai mata hari a Pickaxe Mountain nata, wato Pickaxe Nuclear Facility. Za ta je ta sace wannan uranium. Kaga suna buƙatan wannan MANPAD ɗin. Wannan MANPAD ɗin suna buƙatan duk lokacin da ƙasar America ta zo, mutane suna riƙe da shi a shoulder, sai su ringa kaɗo jiragen su. Sannan kuma akwai wurare da yawa da America take kai hari wa ƙasan Iran wanda jiragen suna sauka ƙasa. To suna buƙatan wannan missile ɗin. Shi wannan missile aikinsa shine kaɗo jirgin irin helicopter da kuma jirgin da ya zo ƙasa-ƙasa. Shi zai yi saurin kaɗo shi. Za ka ga an sa shi a kafaɗa. Kun gane irin wannan jirgin da MANPAD. Allah ya sa mu dace.